Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Kamar yadda za ku ji cewa wato sojojin Najeriya sun ce sun kashe wato 'yan ta'adda sama da 20 a jihar ta Bornon Najeriya, wadda ke fama da wato hararen 'yan bindiga da ƙungiyoyin ISWAP har da wato ƙungiyar Boko Haram, wanda babu shakka kasancewa ƙasar Najeriya tana cikin ƙasashen Afirka wanda suke fama da wato matsalolin wato tsaro a ƙasar ta Najeriya. Sojojin wato rundunar haɗin gwiwa da ta arewa maso wato gabashi, Operation Haɗin Kai, sun ce sun kashe wato sama da 'yan Boko Haram sama da 20 a wurare daban-daban da ke ƙananan hukumomin wato Monguno da Bulu na jihar Borno. Ta ce ta gudanar da wato hare-haren ne wato ta amfani da wato jiragen sama bisa wato sahihan bayanai sirri tsakanin wato daren 21 wato ga watan Agusta zuwa wato daren 22 na wato Agustan shekarar 2026 wanda yanzu haka muke ciki, wanda babu shakka rundunar sojojin ta tabbatar da wato irin wannan gagarumar nasara da ta samu akan wato 'yan Boko Haram ɗin wanda ake fama da su a wasu yankuna a ƙasar ta Najeriya. Wanda kuma babu shakka yanzu haka rundunar sojojin ta bayyanar da cewa tana ci gaba da ayyukanta na sumame a wurare da dama don ganin wato ta daƙile dukkan wani wato matsalar tsaro da ake fama da ita a iya kafatanin ƙasar Najeriya, ba wai iya Borno ba. Amma masu sauraro, kada ka manta ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa don ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu mai albarka a koda yaushe. Inda wato rundunar sojin ta ci gaba da cewa wato hararen sun yi nasarar wato raunana wurare da aka gano tare da wato daƙile ƙoƙarin 'yan ta'addan na turawa sake haɗuwa da wato juna da kuma wato gudanar da ayyukansu cikin yankin, kamar yadda wato tashar Channel mai zaman kanta ta rawaito a wannan lokaci. Wanda yanzu haka rundunar sojin ta samu wato wannan gagarumar nasarori ne bisa wato dukkan wasu rahotannin sirri da ta samu, wanda hakan ne sa ta cimma gagarumar nasara akan wayannan 'yan bindiga, ko in ce wato ƙungiyoyin Boko Haram. A ɗaya daga cikin wato ayyukan, wani jirgin sama mai aikin leƙen asiri da kai hari ya gano wato tare da wato bin diddigin wasu mayaƙa da ke zargin da su yankin wato Aduwa na ƙaramar hukumar wato Monguno, kafin daga bisani ya gano wata babbar wato taro a cikin wato wani ƙauye. Bisa ganawa da muƙaddashin jami'an yaɗa labaran sojin, Kaftin Muhammad wato Goni, ya fitar bayan wato bin ƙa'idojin wato aiki da samun izini. An kai wato wani hari na musamman kan wato wurin da aka gano. Binciken da aka yi bayan wato harin ya nuna cewa an samu wato gagarumin tasiri kan wato taron 'yan ta'addan, inda wato kimanin 'yan ta'adda 16 aka kashe a hararen wato biyu na musamman. A wani aikin daban da aka gudanar a kusa da wato Burtai, ƙaramar hukumar Bulu, Operation Haɗin Kai ta ce wato wani jirgin saman soji ya gano wato wasu ta'addan da ake zargin da su sun taro wato wani wuri, wanda yanzu haka aka samu wato wannan gagarumar nasara na dukkan daƙile wato irin wannan matsaloli da ake fama da su a jihar ta Borno a wannan lokaci.
Nan ma kama ƙarshen wannan labarai namu, amma kada ka manta, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ki mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.